تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم.
جزاك الله خيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Talata, 25 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya zo daidai da 25 ga watan uku miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan tarihi ya inganta, shekara ta 2025. Muna yi wa Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai godiya, wanda cikin ikonsa da yardansa da ƙaddarawansa da hukuntawansa ya sake ba mu ikon haɗuwa a wannan guri mai albarka, masallacin Juma'a na Dutsen Tanshi, Bauchi, a jihar Bauchi, Najeriya. Ba don komai ba sai don ci gaba da karanta Alƙur'ani mai girma da kuma ƙoƙarin fassara shi gwargwadon fahimta bisa ga fassarar magabata, domin neman samun tsira duniya da lahira. Allah Maɗaukakin Sarki ya tseratar da mu duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah kuma ya sa muna cikin waɗanda Alƙur'ani zai jagorance su tiryan tiryan har zuwa cikin gidan aljannan Firdausi gobe kiyama. Ya Allah, kar ka sanya mu cikin waɗanda Alƙur'ani zai koma bayansu ya dinga tunkuɗinsu har sai ya kai su wutan jahannama sakamakon ba su yi aiki da shi ba. Sannan kun sani kullum kafin mu fara karatu muna gabatar da neman addu'a wa babban malaminmu kuma jagoranmu a wannan da'awa ta Alkitabu wa Sunna, wato shine babban malami a Sheikh Dr. Idris Abdulaziz hafizahullah.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa lafiya. Allah ya yaye masa wannan jinya da yake fama da ita. Allah kuma ya ba shi ikon jurewa ita wannan jarrabawa. Allah kuma ya yaye masa ita, ya maida masa ita ta zama kafara gare shi ga kurakuransa. Sannan mu ma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu haƙurin wato jarrabawa na rashin kasancewansa a tsakankaninmu kamar yadda aka saba. Sannan iyalansa ma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara musu haƙuri da juriya na rashin ganinsa a tsakankaninsu a wannan lokaci. Kuma muna roƙon Allah ya dawo da shi cikinsu lafiya, kuma Allah ya dawo da shi cikinmu lafiya baki ɗaya. Sannan wannan addu'a muna yin ta wa dukkan sauran malamanmu Ahlus sunna masu kira akan alkitabu was sunna a ko'ina suke a duniya. Marasa lafiyarsu Allah ya ba su lafiya, masu lafiyarsu kuma Allah ya ƙara musu lafiya. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana lafiya mu ma akan lafiyan da ya ba mu. Allah ya sa kuma mu ci moriyar lafiyan wajen aikin alheri. To insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. Muna masu roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagoranci. A wannan tafsiri namu na yamma da muke gabatarwa, idan ‘yan uwa masu albarka ba su manta ba, muna nan ne a cikin Suratul Furqan. Kuma insha Allahu a yau ma a cikin surar za mu ci gaba. Muna masu roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagoranci. Allah azurta mu da fassarawa daidai. Allah azurta mu da yin bayani daidai. Allah ya sa bayan mun fassara daidai, mun yi bayani daidai, mun fahimta, mu yi aiki da abin da muka fassara, muka gane, muka fahimta. Insha Allahu za mu ci gaba ba tare da ɓata lokaci ba. Allah ramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
To can ayar baya da aran mai karanta mana a jiya, da Allah yake cewa tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Tabaraka kana iya cewa albarkunsa sun yawa. Tabaraka kana iya fassarawa cewa albarkun Allah sun yawa. Kana iya kuma fassarawa da mai da tanazzaha, Allah ya tsarkaka. Tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan. Tsarki ya tabbatar ma Allah wanda ya sanya taurari a sama. Aka ce alburuj a yaren Larabci shine gine-gine maɗaukaka. Alburuj shine me? Gine-gine maɗaukaka a yaren me? A yaren Larabci. Shi yasa ma Allah yake cewa aina ma takunu yudrikkumul mautu.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Na'am.
وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله.
Na'am.
وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك.
Qul.
قل كل من عند الله.
فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا.
To wannan aya da aran ya karanta, kaga Allah ya ce aina ma takunu yudrikumul maut. Duk inda kuka kasance sai mutuwa wato ya riske ku. Walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kun kasance a cikin wasu gine-gine ne waɗanda aka tsawaita ginin su can, wasu gine-gine al'aliya wanda ke maɗaukaka. Ko da kun hau sama ne, misali a ce kuna cikin wasu gidajen sama da aka tsawaita ginin su, to kun can sama ɗin kuka haura, mutuwa sai ta haura ta tarar da ku, sai kuma ta ɗauke rayukan naku. Kaga buruj yana nufin gidaje maɗaukaka wanda aka gina su da tsayi. To asali aka ce buruj a yaren Larabci ana nufin wato benaye maɗaukaka. To su ma taurarin a can sama ɗin yadda suke, ai kaman gini suke. Kun gane? Kaman gini suke, kaman gini ne, kaman maɗaukakin gine-gine. To Allah dai ya saka wannan taurari, kuma taurarin ma dai kashi-kashi. Taurarin ma kashi-kashi. Allah ya sanya su a ina? A sama. A sama na ina? Na ɗaya. Babu su a sama na biyu, babu su a sama na uku, babu su a sama na huɗu, babu su a sama na biyar, babu su a sama na shida, babu su a sama na bakwai. Iyakarsu a ina suke? A sama na ɗaya. Allah ya yi waɗannan taurari don su zamanto kariya ga sama ɗin. Sa'annan Allah ya sanya su kuma su zama ado wa saman. Sa'annan kuma Allah ya sanya su saboda su ta haska mana ƙasa. Ka duba taurari suna haska mana ƙasa. Kana tunanin inda ba tauraro a sama, idan dare ya yi aiko tafin hannunka ba za ka iya gani ba. Amma waɗannan taurari da Allah ya saka ɗin suna haska mana ƙasa, muna ganin haske, haske da muke iya ganin gurin da muke takawa, da muke iya ganin guri. Za a ga a duhu ne amma mutum na tafiya, saboda duhu akwai ɗan haske-haske. Wannan ɗan haske-hasken taurari ɗin da Allah ya saka su suke haska gurin da izinin Allah. To wannan wata babbar ni'ima ce da Allah ya mana wanda ya kamata mu gode masa a kansu. Da inda bai sanya mana waɗannan taurari ba, ba za mu dinga ganin wannan hasken ba. Kuma taurarin nan da Allah ya saka mana, babu abin da muka yi wa Allah ya saka mana. Me muka yi wa Allah? Wani abu muka yi wa Allah ya sanya mana su? La. Ni'ima ce kawai ta Allah da kyauta irin nasa da falala irin nasa. Ya ga za mu gode masa ko ba za mu gode masa ba. Allah mun gode maka. Allah mun gode maka. Mun san lallai waɗannan halittu naka manya-manya da kai wato ni'ima ce gare mu, kuma babbar aya ce da ke gwada mana girman ka ya Allah. Kai dama Allah da girma kake. Ma waɗannan halittu naka suna ƙara mana girman ka, wato muna in muka gansu muna ƙara ganin menene? Muna ƙara girmama ka, muna ƙara ƙaddara ka ya Allah. Sa'annan Allah ya sanya wa qamaran wa ja'ala fiha sirajan. Kuma Allah ya sanya fitila a cikin sama ɗin. Siraj, akwai wanda zai karanta da wato kaɗaitawa shine sirajan. Akwai wanda kuma zai karantawa da surujan. Suruj jam'u siraj. Siraj mufrad. Suruj jam'i. Idan aka ce siraj fitila ɗaya, suruj fitilu da yawa.
Duk wannan kira'ar an yi ta. Akwai ƙira'ar Siraj, wannan ita ƙira'a na jumhur. Akwai ƙira'ar Suruj, wannan ƙira'a ce ta Hamza da Kisa'i. Idan aka ce Asiraj bisa ga ƙira'ar jumhur shine rana. Idan aka ce Suruj bisa ga ƙira'ar Hamza da Kisa'i ya zama rana da manya-manyan taurari da Allah ya saka a sama. Kun gane? In ka ce Suruj shine ƙira'ar suwaye? Imam Kisa'i da Hamza. In ka ce Sirat mufradi ya zama ƙira'a na jumhur. Na'am, to kowanne ka ɗauka zai baka wata ma'ana. Duk dai ma'anar da kowanne daga cikinsu zai baka, ko Suruj ko Sirat, ina gwada maka dai Allah ya sanya wasu halittunsa a saman nan. Wayannan halittun su ne wanne? Akwai rana, akwai menene? Akwai taurari. Akwai rana, akwai taurari. Duk wa sanya su? Allah. Manya-manyan ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. Sa'annan kuma babban abun la'akari ne ga mai hankali. A wata ayan Allah ce waje Allah sirajan wahaja. Kuma muka sanya fitila mai tsananin haske. Wanne ne wannan fitilan? Shine rana. Rana yana tsananin haske. Yanzu wutar lantarki in nan dan haskensa, idan rana ta fito ba ka ganin hasken. Yanzu dan Allah da ake akwai hasken rana, idan ka ga wannan ƙwayayen wutar lantarki in nan duk ba ka ganin hasken su sosai. Amma yanzu in dare yayi, rana ta tafi, za ga hasken waɗannan ƙwayayen wuta ɗin ya ƙaru. Sai ga cikin masallacin nan bau da hasken su. Amma yanzu kaga saboda rana haskenta ya sha gaban hasken su, ya gaba ɗaya hasken su ma sai kaɗan kaɗan kake ganin sa. Yanzu inda da daddare ne in ka shigo sai ga ma hasken waɗannan ƙwayayen wutar lantarki ɗin, hasken ma ya maka yawa bau. Wataƙila in kana ma da ciwon ido ma ba za ma ka iya tsayawa a gurin ba. Amma yanzu kaga saboda akwai hasken rana, kaga ranar ma fa hasken sa ya ragu. Yanzu kaga ai raguwar hasken ranar ne ma shi yasa ma ke ganin ƙwayayen wutar lantarkin ma suke ɗan ƙara haskawa. Yanzu inda ka zo misali irin ƙarfe 12 rana ne, lokacin da ake galla rana, ko 12:30, ba za a ga hasken su kamar haka ba. Allah ya sa fitila mai tsananin haske. Yanzu fitilan nan na hasken nan na rana, idan ka hangi mutum daga nesa za ka iya gane shi. Amma yanzu hasken wutar lantarki ba zai isa gane mutum daga nesa ba. Hasken rana fa daga nesa kana ganin mutum, za ka gan shi saf. Yadda za ka gan shi a hasken rana ba haka za ka gan shi a sanadiyyar hasken ƙwan wutar lantarki ba. Waye wannan aikin? Allah. Waye wannan aikin? Allah. Allah ya yi mana wannan aiki, yana gwada mana girmansa, yana gwada mana matsayinsa, yana gwada mana waɗannan manya-manyan ayoyi ne akan wahadaniyarsa, akan cancantansa mu bauta masa, kar mu haɗa shi da wani, kar mu nema masa abokin tarayya. Sa'annan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi haka ne don ya ni'imta mu. Wallahi muka ce za mu ƙirga ni'imar Allah, ba za mu iya kirgawa ba. Wa in ta'udu ni'matallah wallahi la tuhsuha. In kuka za ku ƙirga ni'imar Allah, wallahi ba za ku iya lissafa ni'imar Allah ba. Da ku dai kawai ku ci gaba da aiki, Allah ya tausaya muku ya sa ku aljanna. Amma ni'imomin da Allah ya muku suna da yawa. Ka dubi ranar nan, baka san yadda take ta fito ba. Allah zai fito maka da ranar nan ta wuni awa 12 ina haska maka, kana amfani da haskenta, kana amfani da ɗuminta, kana shanya kayayyakin da suke bukatan ka shanya, ko ba haka ba ne? Akwai abin da ke na bukatan ka shanya, in ba dan Allah ya sa ranar nan tana fitowa burɓewa zai lalace. Amma a ranar nan zaka shanya shi ya bushe ya yi kyau. Dole ni'imar waye ne? Ni'imar Allah ne. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Sa'annan inda za a ce yau ka dinga biyan kuɗin wuta, kuɗin rana da ake baka, za ka iya biya? Yanzu wutan da ake baka, wutar lantarki ma kawai Bill nawa, bashi nawa ake binka? Kullum in ka biya sai a ce to yanzu kuɗinka ana binka 40,000 ko kuma ana binka 50,000 ko bill ɗinka in ka ba da ₦10,000 ka ce to yanzu abin da ake binka bashi kaza ne, kuma wutan ma yanke ta ake yi, ɗauke ta a wuni ma baka san sau nawa ake ɗaukewa ba, amma wata tana kaiwa 15 ka dinga ganin su kenan da jan kwaranga da takardu ana sallama ana ta kwasan ƴan kallo. Kan wannan wutan da ka ganta ɗin nan ba dindindin ake kawo ta ba, wani lokaci ma sai kai sati ma baka same ta ba, wani lokaci ma sai wutan ta ɓaci. Ka taɓa ganin rana ta ɓaci kwana 2 kwana 3 ba ta zo ba? Sai dai shafewa ma ɗan wani lokaci ne kuna yin addu'a sai ga Allah ya kwaranye shafewa ɗin ta dawo. Kuma kafin a yi wannan shafewa ma fa sai an ɗau shekaru wani lokaci kafin a yi. Amma wutar lantarki fa, wutar lantarki ga ɗaukewa, wata rana ma idan aka zo baka biya ba a yanke. In abin ya zo a ƙarshen wata, in abin ya zo a tsakiyar wata, haka za a yanke wutan, ka zauna ba wutan. Ko duk da haka sai ka biya duhun da ka sha ma, duhun ma sai ka biya. Ba za a ce to tunda an yi sati 2, yanzu sati 2 da aka yanke maka wuta, saboda haka an cire maka kuɗin sati 2 da ba a baka wuta ba, wallahi ba za a cire ba. Ko ba ka ba ne malam? Sai ka biya kuɗin duhun da ka sha ɗin ma sai ka biya. Amma da haka idan aka yanke wuta rana ɗaya sai hankalinka ya tashi. Amma ka dubi rana tutur in ta fito da safen nan fa haka za ta aiki ta aiki, ba ruwanka da sarrafa ta, Allah ne kawai ke sarrafa maka ita. Kai, Allah da ni'ima yake. Sa'an nan zafin ranar ma zai dame ka, sai Allah ya sanya maka wasu gurare kuma da zaka dinga fakewa. Rana tana komawa ta wani ɓangare, wanda sai ka ga wani ɓangaren an sami inuwa, kana inuwantuwa a ƙarƙashin wannan inuwa ɗin. Duk wannan ni'ima ce ta Allah, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In kun ce za ku lissafe kididdige ni'imomin Allah, wallahi ba za ku iya lissafe su ba. Ba za ku lissafu ba. To Allah ya sanya muku fitila mai tsananin haske, ba biyan shi kuma kuke ba. Ku sha kyauta, ‘ya'yanku su sha kyauta, matanku su sha kyauta, dabbobinku su sha kyauta, gonakinku su sha kyauta, lambunanku su sha kyauta, ku yi shanyan kayayyakinku kyauta. Allah mun gode maka. Sa'annan wa qamaran munira, kuma Allah ya sanya muku wata mai haske. Akwai ƙira'ar wa qumran, wa qumran munira, wa qumran munira. Amma wannan ƙira'a ce shaddiya, ƙira'a shadda. Kun gane? Ƙira'a ce wadda take fanɗararriyar ƙira'a, ba ta samu karɓuwa ba. Wa qamaran munira, kuma Allah ya sanya maka wata mai haske. Ita ma watan nan kuma sai Allah ya sanya hasken ta shi kuma daban da rana. Hasken wata kuma sanyi gare shi. Haka ne? Hasken wata kuma sai Allah ya haɗa maka shi da me? Sanyi. Lura lokacin da ake wata, to ake hasken wata, in wata ta fito za a ga gurin na da ɗan sanyi. Hasken wata babu zafi. Da Allah ya fito da watan nan haka take haska mana. Ba ma yin kwana 2 3 ba tare da akwai wata tare da mu ba. In ya tafi yau, gobe jibi sai ga ya dawo. Wa ke dawo da shi? Allah. Sannan rana ɗin nan da Allah ya sanya mana da shi muke lissafi, wata ɗin nan ma da shi muke lissafi. Ko ba haka ba ne? Ranan kaza, ranan juma'a, da ba ranan da me za ka yi ƙirga? Yau ba za ku yi wani abun nan, to yau date kaza ne, ranan kaza, sannan aka zo watan ma aka yi lissafi da watan kaza, ko ba haka ba ne? Duk wa sanya mana wannan? Inda Allah bai sanya mana su ba, da me za mu yi lissafi? Babu. Me zai haska mana? Babu. Wannan babban abin lura ne ga mai hankali ya san girman Allah.
To sai Allah ya ƙara kawo wata ayar kuma da zaka duba. Sai wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Har yanzu Allah nan kuma shine wanda ya sanya muku dare da wuni khilfatan, suna maye wa juna, shine ma'anar khilfatan. Kun gane? Wannan sai ya maye wannan, idan wannan ya tafi sai wannan ma ya maye wannan. Kowanne kuma yana jiran ɗan uwansa ya tafi ne kawai ya zo. Kun ji? Rana na tafiya, dare zai zo. Dare na tafiya, rana zai zo. Ba jinkiri. Amma wutar lantarki fa, eh, wata rana ma aka ce ƙarfe 12 ne za a kawo muku wuta, sai an kai ƙarfe 2n dare ba a kawo ba. Sai kai ƙarfe 2n dare ba a kawo ba. Misali lokacin kawo wutan ku ƙarfe 12 ne, to sai aka yi 12, 1, 2, 3, 4, har sai an kai tsakar dare ma tukunna. Kai, wani lokaci ma har sai kun kwanta, zafi ya gama damun ku, sauro sun gama ciccije ku tukunna a kawo muku can tsakar dare. Amma haka rana da wuta ba haka ba ne. Wannan na tafiya, wannan zai zo. Allah mai iko kenan. Kafin tafiyan wannan ma alamomin wannan sun fara. Ko ba haka ba ne? Yanzu idan dare yayi dare, dab da fitowar rana, kafin rana ta fito ba ka gani haske ya fara? Sai ga haske ya fara, yana ƙaruwa, yana ƙaruwa, dare na tafiya a hankali, hasken na ƙaruwa a hankali, a hankali, yana ƙaruwa a hankali, a hankali, har an jima sai ka ga duhun ya tafi gaba ɗaya, hasken ya ɓullo. Wa kazalika rana ita ma kafin ta tafi, tana tafiya, dare na fara shigowa. Yanzu kana son ka ce min hasken ranar nan yadda yake da ɗazu ƙarfe 10, 11, 12, 1, 2, haka hasken yake yanzu? Eh? Ba haka hasken yake ba. Ba haka hasken yake ba. Hasken yana raguwa. Alamar wanda zai canje shi na zuwa, wani aiki sai Allah. Wanda zai canje shi alamar ma ta fara shigowa. Saboda a gwada maka cewa wannan na tafiya, wannan zai shigo. Shi yasa Allah yake cewa yatlubuhu hafifan. Kowane ɗaya na neman ɗan uwansa da gaggawa. Rana na neman wata, wato dare ya tafi ya zo, dare ma na neman wuni ya tafi ya shigo. To kaji aiki ne na Allah. Aiki ne na waye? Na Allah. Kuma Allah bai bar mana ranar tutur ba. Inda Allah ya bar mana ranar nan tutur, mutuwa za mu. Ko za mu rayu? Yanzu Malam Tukur, ranar nan ɗazu can irin misalin ƙarfe 2, irin ƙarfe 1:30 ɗin nan, ya ke ji ranar nan? To a ce a bar ma ranar nan kawai haka ba ɗaga ƙafa, ba dare. Haka kawai za ka dinga rayuwa, gashi kana azumin nan. Ko ma baka azumi ba za ka iya rayuwa ba. Shi yasa ma Allah ce, "Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayrullahi, man ilahun ghayrullahi ya'tikum bidiya." Sai kuma ce, "Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamati, qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayrullahi ya'tikum bilaylin taskununa fihi." Inda Allah ya sanya muku rana tutur ba kawuwa, Allah ya ce kuna ganin wani abin bauta ne wadda ba Allah ba zai zo muku da daren da za ku nutsu a ciki? Babu shi. Allah ne, Allah ne kawai, Allah ɗayan na wanda shi ne Allah, shi ne ke kawo muku dare ya tafiyar da shi, ya kawo muku rana ya tafiyar muku da shi. In ya bar muku dare kawai ba za ku iya rayuwa ba. In ya bar muku rana kawai ba za ku iya rayuwa ba. Saboda haka a cikin ni'imarsa, saboda akwai wasu ababen ku da suke bukatan dare. Sa'annan hatta ɓangaren abincin da kuke shuka ina buƙatar rana, ina buƙatar dare, duka ina buƙata. Inda za a bar masa yanayi ɗaya ba zai yi ba, ba za ku rayu ba. Allah ya mana kyauta. Allah mun gode maka. Allah mun gode maka. Allah mun gode maka. Allah mun gode maka.
Sannan kuma an sanya muku dare da ranan nan khilfatan, wannan mai wani dan ku ci moriyansu. In baka samu damar yin qiyamul layli da dare ba, kai da rana. In baka samu kai da rana ba, to kai da dare. Liman arada ay yadhakkara, ga wanda yake son ya wa'azantu, ituna Allah, au arada shukura, ko kuma wanda yake nufin me ya gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga in dare ya zo ka samu dama da zaka ci moriyar dare wajen aikin alheri, Allah zai baka lada. Wa kadhalika in baka samu daman yi da dare ba, to Allah ya sanya maka rana, zaka samu daman yi da rana. In baka samu daman yi da rana ba, Allah ya baka dama zaka samu daman yi da dare. Ina fata muna fahimta. Allah ya mana ni'ima masu yawa. Allah ka azurta mu da gode wa ni'imar da ka mana. Allah ka sanya mana butulcewa. Gaba sai Allah ya ce:
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا.
Na'am.
وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Allah ya ce: wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hawnan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. To wannan kuma Allah ya koma. Ina so ƴan uwa ku karkaɗe kunnuwanku, ku karkaɗe zukatanku, ku mai da hankalinku zuwa ga jin waɗannan ayoyi ɗaya bayan ɗaya. Allah zai sifanta wasu bayinsa ne waɗanda waɗannan bayi ne na Allah, su ne ibadur Rahman. In kaji kana cikin waɗannan, to kana cikin ibadur Rahman. In baka cikin su kuma, to baka ciki. Allah zai ambata maka su ɗaya bayan ɗaya, wanda waɗannan su ne ibadur Rahman, bayan Allah mai rahama, wanda Allah ya ce bayinsa ne. In baka cikin waɗannan, to baka cikin bayan Allah mai rahama. Sai Allah ya fara lissafa su ɗaya bayan ɗaya. Allah ya ce: wa ibadur Rahman alladhina yamshuna alal ardi haunan. Bayan Allah masu, wato bayan Allah na ƙwarai wanda Allah yake so, su ne waɗanda suke tafiya a ban ƙasa haunan, cikin nutsuwa, cikin nutsuwa, cikin kankan da kai. Daga ya bawan Allah mai tsoron Allah, mai bin Allah, kullum za ga shi a natse ne. Wallahi tafiyarsa ma daban ne. Ba za ka ga tafiyan hauka hauka, akuyanci akuyanci, saniya saniya, a'a, za ka tafiyarsa a natse, a bujuju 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 bujuju, ba za ka shi haka ba. Za ka shi haunan, a natse. Kuma za ka ga ba za kuma ga a cikin tafiya akwai alaman gadara ba. Ina tafiya yana karyawa dama, ina karyawa hagu, ina sama, yana ta lallankwasa kaman baya kashi. Ba haka ba ne? Gaskiya ne, kaman baya kashi mana. Ni wallahi ni in na ga mutum na haka ma, wallahi har kyama nake ji. Na ga mutum na wani tafiya, na wani lallankwasuwa, yana wani kaɗa duwawu, yana wai shi wai gaye gaya dai. Kai tafiya irin na bayan Allah. Ko kuma kaga wani kuma na tafiya na kasaita, kai haka a sama. Girman kai, girman kai, girman kai, rawanin shedan, rawanin tsiya, mai kai mai yinsa zuwa ga tsiya. Wallahi girman kai bala'i ne. Kaga duk mutumin da kaga tun daga nan ku fara fitar da mai girman kai ba cikin ibadur Rahman. Duk mutumin da kana da jiji da kai, da girman kai, da takama, da isa, da alfakari, da hura hanci, baya cikin ibadur Rahman. Wallahi ba haka sifan manzon Allah yake ba. Shi yasa aka tambayi Aisha radiyallahu anha ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aisha ta ce to ai ɗabi'unsa Alƙur'ani shine ɗabi'un Annabi. In ka san ɗabi'un Annabi, karanta Alƙur'ani. Karanta Alƙur'ani za ka san ɗabi'un waye? Ɗabi'un Annabi. Saboda haka duk wanda ka gan shi yana tafiya yana kakkarairaya, yana lallankwasa, yana ɗaga kai, yana hura hanci, yana hararan gurare kamar mahaukaci, mahaukaci ne ma. Dan adam, girman kai me za ka yi? Girman kai me za ka yi? Ga hadisi a Sahihu Muslim, Annabi ce duk mutumin da akwai girman kai a zuciyarsa daidai da ƙwayan zarra ba zai shiga aljanna ba. Dan rigan Allah ya ɗauka saka kansa kai wa. Zama mai kankan da kai wa mutane. Kar ka yarda mutane su shaida ka da jiji da kai da girman kai da isa da hura hanci da rena mutane da walakanta mutane. Kar ka yarda. Duk da mutanen ma dai ba a iya musu. Mutanen ma ba a iya musu. In ka kankan da kai wa mutanen ma sai su mai da kai wani iri. Ko ba ka ba ne? Ko ba ka ba ne malam? Sai a mai da kai wani wawa wawa, wani lusari lusari, wani gara gara, wani hauma hauma, wani ya kanin ga yadda kake ne. Haka mutane suke. Da kai kana tawazu irin kaga mutum ga masa sallama, ce assalamu alaikum salam, kai da Allah ga wannan ya fai yawan gaisuwa. Kai wani ma iya kana zuwa ma sai ya tashi gudu. Allah yana gaya maka. Kai in dan Allah wallahi wanda zai zo ishe mu da gaisuwa sannan kai da Allah ne kamar ya shiga assalamu alaikum mu tashi mu tashi gashi yana zuwa. Ko ba haka ba ne? Kai dan adam sai Allah. Dan adam mai wuyan gane hali, dan mara yayi gaskiya. Yace in an yi ruwa, ya ce an yi ruwa. In an yi rana, ya ce an yi rana. In an yi iska, ya ce an yi iska. In an yi dariya, ya ce an yi dariya. In an yi kuka, ya ce an yi kuka. Yace kai dan adam mai wuyan gane hali, ba ka iya masa ba. Kai dai in za ka yi aikin Allah kawai ka yi, ba ruwanka da dan adam. In ka girman kan a ce kai mai girman kai ne. In ka sake kana wasa da mutane a ce kai ka fai damun mutane. In kana yawan sallama mutane a ce kai ka yawaita sallama mutane, ka fai yawan gaisuwa. Ko ba haka ba ne? Haka mutane suke wallahi, haka suke. Amma kai ka ɗauki abin da shari'a ta ce, mai shari'a ta ce kai. Idan wannan filan ne ta raba tsakaninka da mutum, in ka haɗu, subhanallah, in ka haɗu da shi ka sake mai sallama. Kun ji? In bishiya ce ta raba tsakaninka da mutum bayan kun gaisa kuka sake haɗuwa, ka sake mai sallama. Assalamu alaikum. Amma yanzu mutanenmu ma su ɗin ma akwai jahilci a tare da su. Suna ganin in kai musu sallama da bai kamata ne ka sake musu sallama ba. Wai in ka sallama to ai ɗazu ya mana sallama, yanzu ma kuma kaga ya sake dawowa kuma zai kuma sake mana sallama, duk zai fitine mu, duk zai dame mu wallahi. Kai gashi can wallahi wancan makalkal ɗin. Ko ba haka ba ne? Ni na san wani lokaci nake yawan sallama mutane. Nan ba da misali da kaina. Nake yawan sallama wa mutane. In zan ganka sau nawa, karfo ne ce ina yabon kaina, ba yabon kaina nake ba, ina zan faɗa ne saboda wani abu da na gani. Ina yawan sallama wa mutane. Kuma wani lokaci ina ɗan yawan irin wasan raha ɗin na haka ina da shi. Amma nakan iya gane cewa wani lokaci wasu ba sa so. Kwakwalwa na yakan bani. Wallahi ƙwaƙwalwa na yakan bani, nakan iya ganewa. Saboda nakan gane cewa wasu na ɗaukan cewa ina fitinansu da yawan gaisuwa. Ko kuma kai yanzu gashi yana zuwa, yanzu ina zuwa zai zo ya fara mana sallaman nan kai. Ka san ba zai ga wani ya tashi ya yi taka, wani ya ce to ku sauka lafiya. Ni ma baki na ya huta. A haka ne wani Tukur? Haka ne. To gaisuwan ba ka so? Yanzu yanzu in ce maka assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ka shine ba ka so? To in na ga sai na ce maka shaidan ya tabbata a kanka. Na ga ce maka assalamu alaikum, wai kai assalamu alaikum in ne baka so? Gaisuwan ɗan aljanna ne baka so? Wallahi mutanen ma haka suke. Shi yasa ɗan adam ba za ka iya masa ba. Amma kai dai kawai ka ɗauki abin da Allah ya faɗa sai ka huta. Yawwa. In mutum ya ganka ya ce ka fai gaisuwa ma oho. Yawwa malam. Na'am malam. Inda a ce ƙware kuwa, inda a ce kuɗi nake rabawa, ina ma zan samu gurin shiga? Ai shiga ma ba zan samu ba. Na'am. Karfe 4, 3. In za ka dawo da daddare wani lokaci, mata suke sosai mana. Yawa da kuke da neman magana wallahi. Yanzu ba da kana ganin karatun da muke yanzu inda akwai wasu buhunan shinkafa a nan da za a raba. Kana ganin ya kuma kenan masallacin nan? Wanda zai zauna ba kamar sauyi Allahu akbar. Wallahi wallahi ba kafaran Allah yake yi ba. Wallahi buhun shinkafa yake so. Za a auna masa motun shinkafa. Ana jan aya ya ce Allahu akbar. Imani ko ba haka ba ne? Amma wallahi imani na shinkafa ne. Ko ba gaskiya ba ne?
Yanzu wannan nasiha da muke din, wallahi tallahi inda wani abu za a raba a nan da mutanen daban ne. Ka lura duk inda ake wa'azi, ko na mata ko na maza, inda ake rabo na aka fi taro. Eh? Dan kuwa daren ma. To mutane ba san in abu ne da aka faɗa musu tafiya aljanna ba damuwar su ba ne. Yanzu ka duba, yanzu idan Allah zaka gaya mun da mutumin da ya asaran kuɗi, da mutumin da ya asaran kuɗi, da mutumin da ya asaran addini, wa ya fi jin ciwo a yanayin mutane? Wallahi yanzu in wani 10,000 sa ta ɓata, na rantse da Allah yau ɗin nan, yau ɗin nan yadda zai kwana Allah ne kawai ya sani. Amma na rantse da Allah dan sallar juma'a ta wuce shi ko wani abun nan, wallahi bai jin komai a jikinsa, ko a jikinsa, ko a jikinsa bai ji, ko a jikinsa. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Saboda haka dai Allah ya ce bayan Allah mai rahama suna rayuwa a cikin kankan da kai da tawazu'u. ‘Yan uwa, kun san me yake sa darajar mutum ta yi sama? Na? Kun san me yake sa darajar mutum ta yi sama? Wallahi shine tawazu'u. Tawazu'u. Amma duk lokacin da ka fara ji kana wani mummurtuke fuska, kana wani kwalmaɗa fuska, kana wani jan baki, kana sama kana ƙasa, to ina ruwan wanda kai? Sai ya ce da Allah rabu da shi, rabu da shi da Allah. Bawan banza, bawan wofi, yana ci da ni ko yana sha da ni? Ko ba ka ba ne malam? Yana ci da ni ko yana, haka zaka ce ai. Yana ci da ni ko yana sha da ni ko yana kai ni asibiti. Me yake ban? Da Allah rabu da shi, sha sha sha. Haka za a faɗa, sai ga mutane sun fara kallon ka baka da daraja, baka da mutunci a idonsu. Ko ba haka ba ne? Saboda me? Saboda wannan abin da kake yi din Allah ne ke kaskantar da kai. In kana son ka samu ɗaukaka, ko da Allah ya maka wata ɗaukaka sosai ka kankan da kanka, to har mutane ma zaka suna faɗa a gefe, ai wani Allah ya masa baiwa, Allah ya masa kaza kaza, amma ba shi da girman kai. Allah sarki, daɗi yake mu wallahi, burge ne yake, ko ba haka ba ne? Ni na sha jin wasu suna faɗa haka akan wasu bayan Allah. Amma kai shi kenan kana ɗan samun ɗan abu da bai taka kara ya karya ba, kowa banza, ba wanda ya isa, ba wanda ya kai, kowa kana kallon sa kaman kare. Wallahi baka cikin ibadur Rahman, baka ciki, baka ciki. Musamman mawadatanmu masu hannu da shuni sun fi irin wannan abu. Kaga da mutum tun kakan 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 kakansa talaka ne baki wuluk, bai da kobo, bai da anini, bai da silai. Amma kwana biyu idan ya samu wadata, wallahi sai ga rayuwarsa ta canza. Girman kai, jiji da kai, hura hanci. Ga su nan muna ganin su da yawa mawadata da ba su da komai. Kai a anguwan nan ma mun san su, a anguwan nan. Ba ma sai mun a anguwan nan ma ba komai ba ne su. Amma yanzu Allah ya dan musu alam nashrah yadda ake faɗa ko? Amma dai ba akan haka alam nashrah sauko ba ko? Ba haushe ne yake faɗan haka. Allah ya musu gyaɗar doguwa doguwa, sun samu arziki. Yanzu yau ɗin nan suna ganin kai ma baka isa ma ka tsaya a kusa da su ba. Da wanda ke gaya musu magana suna ji, yanzu bai isa ya gaya musu ba. Da wanda suke zuwa su nemi shawararsa, yanzu bai isa su nemi shawararsa ba. Kai wasu ma sun tsuguna sun yi karatu a gaban wani, amma yanzu a garin sanadiyan kuɗi suna ganin ma bai isa ba. Ɗan adam mai wuyan gane hali. Wai shikenan Allah na maka ni'ima shikenan sai ka haukace? In kuɗi ne, wace maka kuɗi ti shine falala? Wace ma kuɗi shine falala? Kuma shi wanda kake wa girman kan nan, wa ya ce maka zuwa gaba shi ba zai kuɗi ya fi ka ba? Kuma wa ya ce maka kai ba za ka tsiyace ba? Wa ya ce maka kai ba za ka tsiyace ba? Mutum nawa masu kuɗi suka yi kuɗi kuma suka tsiyace suka zama kamar ba su taɓa yin kuɗi a duniya ba? Mutum nawa? Mutum nawa suka yi mulki suka zama kamar ba su taɓa yin mulki a duniya ba? Amma yanzu ba wani in ya zo wucewa in ya ganka ba, an ce mai wucewa ya ba wanda ke zaune sallama ko? Amma shi ba zai ma sallama ba, sai dai ya ɗaga kai, sai dai kai ka ce masa assalamu alaikum. Ko ba ka ba ne? Alhaji assalamu alaikum, ko honorable assalamu alaikum, ko.
Ko sa assalamu alaikum. Tumbi duk kashi. Kana girman kai me? Girman kan me? Kana girman kan me? Kana jiji da kan banza, jiji da kai na wofi na iska. Kuma gobe kiyama in baka to baka je Allah ya sunduma ka a jahannama ga ƙarshen girman kanka. Saboda haka mutumin kirki ba girman kai. Mutumin kirki ba girman kai. Duk wanda ka gan shi yana hura hanci, yana girman kai, yana abin nan, to jahili ne da kiki, bai san addini ba. Inda ka ga irin su Umar radiyallahu anhu. Yanzu Umar fa Allah ya ƙara masa yarda, duk sanda ya ga wani, sanda ya ji kamar zai ji kansa da girma, sai kawai zai kama yin aiki, aiki da zai sa shi ya ga shi ba komai ba ne. Da zaran a zuciyarsa ya fara jin kamar ni kaza ne, to sai ya je ya fara yin wani aiki irin aikin da zai sa mutum sai ya ji shi ba wani ba ne. Amma yan adam yau girman kai, jiji da kai, hura hanci, rawan kafa, kai ba kowa ba. Duk wani abin da kake takama a lokacin da kake takama da shi, akwai wanda ma ya tsara ka. In dukiya ne, in kai gaba kaɗan, wallahi za ka san cewa lalle kai ba kama da komai. Malam, idan saura minti 10 yayi sai ka gaya mu, akwai tambayoyi. Idan minti ya rage saura 10 sai a sanar da ni. Ina fata muna ganewa. Saboda haka bayan Allah mai rahama masu kankan da kai ne. Ya za ga ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗabi'a ne na kankan da kai. Ne ba girman kai. Ba shi yasa annabi ba ka iya ma gane shi a cikin sahabbansa. Ba girman kai, ba jiji da kai. Saboda ba ɗabi'ar mutane kirki ba ne. Ibadur Rahman ba sa girman kai. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya ga ƙananan yara ma yana musu sallama. Ƙananan yara ma idan ya gansu yana musu me? Sallama. Amma kai yanzu manyan mutane ma ba za ka musu sallama ba, saboda kai Allah ya maka wani buɗi na rayuwar duniya. Ai yau kai ne, gobe ko ba kai ba. Wanda kake gani ba komai ɗin ba ne, kuma gobe shine komai. Amma wani kuma za ka gan shi ma talakan banza, talakan wofi. Ku yi haƙuri, kar ku ce na yi zagi. Bai da kobo, bai da asi, shi ba malami ba, shi ba mai kuɗi ba, shi ba mai mulki ba, shi dai kawai a gayyan soɗi. Gayyan soɗi. Kusan gayyan soɗi ko? Amma idan ka ga girman kansa ya wuce misali. Shi yasa ma talaka mai girman kai ya fi tsananin azaba a gurin Allah gobe kiyama. Azabar mawadaci mai girman kai da sauƙi akan azabar talaka mai girman kai. Saboda shi mai kuɗi mai girman kai ana kallon akwai wani abin da ya ja shi zuwa ga girman kan, kuɗi ne. La'alla inda ba shi da kuɗi ba zai girman kai ba. Amma kai kuma talaka a me kake girman kai? Sha sha sha. Ya kawai dama ɗabi'ar ka ce kawai. Zuriyar ɗabi'a, zallan ɗabi'ar ka ne dama kai mutakabbiri ne, mai jiji da kai ne kai. Kawai har kai da ba ma kana da wani abu da zaka girman kai ba, amma gashi kana yi. Shi yasa shi mai girman kai wadda ba shi da komai ya fi kowa, ya fi mai girman kai wanda ke da abu girman azaba ranar gobe kiyama. Dukkan su babu wanda aka ce girman kai. Ba a ce ka rena ɗan adam ba, ba a ce ka wa ɗan adam kallon reni ba, saboda kai ka samu wani munzili. Wanda kake renawa yau ɗin nan shine kuma zai zama babba gobe. Shi yasa wani mai waƙa yake cewa wai abin da ya baka tausayi wata rana zai baka tsoro, abin da kuma ya baka tsoro wata rana zai baka tausayi. Kai, akwai wani mutum yanzu a garin nan, ni na san shi, a garin nan yake. Hamshakin mai kuɗi ne, tarihinsa talaka ne putuk muluk. Amma a garin nan yanzu iya daga cikin sahu-sahun farko na masu kuɗi. Amma a tarihinsa talaka ne, bai da komai, babansa talaka ne, shi ma ya tashi a talaka. Kai, ya ma yi kodago. Amma yanzu yana daga cikin manya-manyan hamshakan masu kuɗi a garin nan. Hamshakan masu kuɗi a garin nan, wallahi. To mutum nawa ne kuma da suke hamshakan masu kuɗi ne, yau sun waye gari ba su da komai, abin tausayi.
Wallahi mun san su, mun san su. Saboda haka Allah ce wala tamshi fil ardi marahan, kar kai tafiya a ban ƙasa kana mai alfahari, kana mai jin kanka. Allah ta kai inna lan takhriqa al arda, ba za ka iya ka huda ƙasa ba duk tafiyanka. Kuma walan tablugal jibala dula, ba za ka iya ka kai duwatsu tsayi ba, duk girman kanka, duk isanka. To na me? Wallahi wanda yake sake kansa ma cikin jama'a ya fi samun hutu. Ko a likitance ne, ko a likitance malam, wallahi a likitance mutumin da yake sake kansa a cikin mutane, yayi walwala, yayi dariya, yayi raha, da izinin Allah ana masa hasashen da ciwon hawan jini ba zai saurin kama shi ba, da izinin Allah. Amma kai kana nan kullum fuskanka a daure kamar ɗan wuta, kullum dinkum dunkum, ba dariya, ba sallama, ba gaisuwa, ba mutunta mutane, ba kaddara su, ba kimanta su, ba kallon su da mutunci. Kaiwa to in mai wannan sifa ba cikin ibadur Rahman, mai wannan sifa baya cikin ibadur Rahman. Ku ji da kyau, dan Allah ce wa ibadur Rahman alladhina yamshuna alal ardi haunan. Kun ji kuwa? Haunan, suna cikin natsuwa kuma suna masu kankan da kai. Wa idza khatabahumul jahiluna, idan kuma jahilai suka yi musu magana irin na jahilci, qalu salama, sai su ce a'a a'a, mu zaman lafiya muke nema. Kun gane? Sai ce mu neman sai su faɗi wata kalma wanda zai za su rabu da wannan mai jahilci. Ka san shi jahili ba a ja da shi. Kun ji? Jahili ba a ja da shi, zai maka jahilci. Wawa ba a ja da shi saboda zai maka wawanci. Idza nataqa safihu fala tujibhu wa khairun min ijabatihi sukutu. Idan wawa na magana kar ka amsa masa, mafi alkhairi akan amsa din gara kai shiru. Dan shi kana masa magana yana ƙara hauka, kana masa magana yana ƙara jahilci. Sauran minti 10? To saboda haka idan jahilai suka neme su tashin hankali, so sun san irin lafazi da suke faɗa, lafazi suke amfani da shi don kawar da cutar wanda jahili zai musu. Ba sa irin haushi irin na jahilai da irin mu'amala irin na jahilai da irin ɗaga sauti irin na jahilai. Ko jahili ya gaya musu banzar magana, to sun san yadda za su yi su faɗi maganan da za su kuɓuta daga wannan abun ɗin jahili ɗin ta hanya mai sauƙi. Wanda su ne ibadur Rahman, Allah ka samu na cikin su. Saboda haka dukkan wanda baya da irin wannan sifa to baya cikin ibadur Rahman, baya cikin ibadur Rahman. Saboda haka ka guji girman kai, ka guji jiji da kai, ka guji isa, ka guji rena mutane, ka guji gadara, ka guji takama, ka guji jin kanka. Kun kusa abin da ke san gaya muku? Duk mutumin da kuka san yana jin kansa kuma da shi banza. Kun ji? Duk mutumin da ka san ɗabi'ansa girman kai ne, hora hanci, to kamar da shi banza, kai daidai. Akwai bambanci tsakanin kun yi rikici da mutum. Yanzu ɗan mutum kun yi faɗa ne da shi, shi ne aka ce ba a ka dinga gaba da shi ba ko? Amma sai ka san wani mutum mutakabbiri ne, mai jiji da kai, mai isan banza da wofi. Ka gan shi kai ma, ka mai da shi banza, ka mai da shi banza kai ma. Saboda ya ji cewa shi ba kowan kowa ba ne, shi ba komai ɗin kowa. Na taɓa ɗabbaka wannan a nan gurin. Kun ga can dakalin wajen nan. Wani bawan Allah ne zo da wata tsohuwar motarsa. Kiki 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 kiki. Motar tana ta hayaƙi, tana ta kashe mana sauran anguwa. Amma da ya same mu a gurin ne mana sallama, wallahi bai mana sallama ba. Yadda ka san ya samu awaki ko shanu ko abu. Muna zaune muna da yawa a nan. Ashe yana neman wata gida, wata gida yake nema. Sai da ya gama yawo ya nemi gidan bai gane ba, sai ya zo yana tambayar mu. Ko kallon shi na yi? Ko kallon shi bai yi ba. Ina magana yana ji kamar saniya ne ke kuka. Duk wanda muke tare da su ma suka kallon sa. Ya gama surutu sai gama sambatun sai ya tafi. Ka zo dan dabbanci da rashin hankali da wawanci ka samu mutane ba za ka musu sallama ba.
Assalamu alaikum, ko da ma ba za ka tambaye shi wani abu ba, assalamu alaikum gaisuwa ta musulunci da Allah ya ce. Ko ba ka Allah ya faɗa ba? Kuma nan zaka ce assalamu alaikum inda mutum sai ya ji daɗi a ransa. Ko da mutum na gaba da kai ne ka ce assalamu alaikum, ya ji daɗi. Ko da mutum na ɗaukan ka wani abu ne, in ka zo ka ce assalamu alaikum, assalamu alaikum wani, sai ya ji zuciyarsa ya sanyi. Amma duk sanda ka zo ka samu mutum kana mai kallon banza, baka mai sallama ba, to sai ka ga ransa ya ɓaci. Shi me yasa mai Ahalari yake cewa wala yahillu lahu an yanzura ila muslimin bi nadratin tu'dhihi, ko ba haka ba ne? Baya halatta ga mutum yayi dubi zuwa ga musulmi kallon da zai cutar da shi. Ka san akwai kallo ma wanda kawai kawo mutum wannan kallon ya san kallon reni kake masa, in mai hankali ne. Ai dan adam Allah ya bashi ilimi. Kallo in nan karan kana daga gan shi nau'i nau'i ne. Akwai kallon reni. Akwai mutumin da in ya kalle ka zaka iya gane kallon yana rena maka ne, kai ba wani abu ba ne. Irin iri na ma wani kallon kaskanci, irin kai innan wani useless mutum ne. Zaka iya gane. Haka nan kuma wani zai iya ma kallon gaba na adawa na ya ji haushin, ina jin haushin ka. Kana iya ganewa. To duk sanda ka mutum wannan kallon, in mai hankali ne kana masa kallon, daga nan ka ɓata masa rai. Daga nan ka ɓata masa rai. Wannan kallon da ka masa ɗin yana zuciyarsa. Ya ce ni kana ga wani na mafa wani irin kallo fa yake mun, wani kallon reni, ina mun wani kallo kai kamar ya rena mun hankali, kamar ni innan irin kai innan you are nothing, kai ba komai ba ne. To shi yasa aka hana wannan. Ka zo ka wa mutum sallama, assalamu alaikum wani. In kai Alhaji ne, Allah ne kai ka darajar Alhaji. In kai mai kuɗi ne, Allah ne kai ka darajar mai kuɗi. In kai degree holder ne, Allah ne kai ka darajar degree holder. In kai mai masters ne, Allah ne kai ka darajar ka zama mai masters. In kai mai PhD ne, Allah ne kai ka wannan matsayi. In ka zama professor ne, Allah ne kai ka. To girman kai me kake yi? Girman kan me kake yi? Kafin ka zama professor, professors nawa suka mutu? Kuma a lokacin da kake professor ma, professors nawa ne? Akwai ubannin gidanka a cikin professors ɗin. In doctors ne, akwai ubannin gidanka. In malanta ne, akwai ubannin gidanka. In dukiya ne, akwai ubannin gidanka. In mulki ne, akwai ubannin gidanka. In kyau ne ma kazalika. Me kake da shi wanda ba a fi ka ba? Duk sanda kake ganin kai wani kyakkyawa ne, ɗan dogo, fari, mai kaza, mai kaza, in ka je ka ga wani sai ka ɓuya a bayan garu. Sai kai ashe kai kamar mummuna ne. To girman kan me za ka yi? Kankan da kanka sai Allah ya ɗaga ka. Allah ka azurta mu da kankan da kai. Ka sanya mana tawadu. Akwai tambayoyi tun jiya waɗanda aka rubuto, waɗanda ba mu samu karanta su ba. Amma don Allah ina roƙon masu rubutun nan, in za ka rubuto tambaya, don Allah ka dinga yin rubutu mai kyau. In baka iya rubutu ba, don Allah ka ba wanda ya iya ya maka. In ba haka ba, in kuna kawo mana irin waɗannan takardu, za mu dinga muku jifa da kayan ku ne, don wahala ne. Wallahi wannan takardun kafin in gane rubutun nasu, sai in ɗau tsawon lokaci ina shan wahala. An yi su wani iri haka, wani jaga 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 haka, duba ka gani fa. Dan Allah ku dinga yin rubutu mai kyau. Dan mu ma kaga ku sawwaƙa mana. In muka zo ka yi rubutunka manya manya su fito, kuma ka yi rubutu mai kyau, ba ka yi wani rubutu mara kyawu ba. Mai tambaya na farko yana tambaya ne wai yaya ne bambancin tsakanin gaisuwar musulunci da gaisuwar al'ada? Kuma wai ya kamata ya dinga gaishe da iyayensa? Sa'annan zai durkusa ya gaishe su. Da farko dai gaisuwar musulunci, assalamu alaikum muka sani. Wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Assalamu alaikum shine gaisuwar musulunci. Ko kuma gaisuwar al'ada, ya gida, ya gari, ya Najeriya, ya jihar Bauchi, ya Ramadana, ya kaza, ya kaza, ya kaza. Kamar yan uwan mu Fulani kama, ya dabbobi, ya shanu, ya awaki. Kaga dole gaisuwar al'ada ne. Ba wai haramun ba ne, ya halatta. Ba laifi ba ne. Kamar muka yi gaisuwa ka ce, a malam ya gari dai, lafiya, ya can wajen aikin, ya kaza, ya kaza, ya kaza, ya kaza, ya kaza. Wannan al'ada ce. Amma ba haramun ba ne. Kun gane? Al'ada ce amma ba haramun ba ne. Saboda haka gaisuwa da musulunci dai assalamu alaikum ne. Amma dan an shigo da wannan gaisuwa kuma ta al'ada, wannan ba za a ce kayi laifi dan me kayi shi ba. Dan babu wani abu na zunubi a ciki.
Babu wani abu kuma da ya ci karo da ayan Alƙur'ani ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki. Sannan iyayenka, na hande ƙololuwar ƙarshen ma'anar tambayan shine batun durƙuso. Durƙuso dai ko da iyayenka ne ba za ka durƙusa musu ba, sai dai idan ka same su ne a zaune. Kun gane? In ka same su a zaune ne ka an durƙusa ka gaishe su, wannan wasu malaman suke ganin babu laifi a kai in suna zaune ne. Kamar babanka na zaune ka zo gaishe shi, sai ka an durƙusa ka gaishe shi, ko kai ma ka nemi guri ka zauna. Amma in yana tsaye ne fa, ka yana tsaye kai kuma ka lankwasa abin nan ɗinka ko ka tsuguna ƙasa, wannan ba shine ɗa'a ba, ba shine ladabi ba. Ina fata mun fahimta. In yana tsaye ne ka gaishe shi a tsaye, da ladabi da girmamawa da mutuntawa. Ina kwana baba, ina gajiya, ya kaza ya kaza ya kaza, yadda muka saba dai al'adance ko. Ka ne asalin gaisuwa na musulunci da aka ce assalamu alaikum din, kaga ba za mu iya tsayawa wannan ba, saboda al'adar mu ta riga ta sabar mana da me, da irin wancan gaisuwar. In ba mu yi ta ba takan iya haifar da matsala, sai mu ci gaba da yin ta. Ina kwana baba, ina gajiya, ya kaza kaza kaza, cikin murya mai sanyi da girmamawa da mutuntawa. In ka same shi a zaune kuma, kar ka tsaya a saman shi ka gaishe shi, ka nemi guri ka ɗan zauna ko kuma ka tsuguna ka gaishe shi, in yana tsugune ne ko yana zaune ko yana kwance. Ina fata muna ganewa. Amma yana tsaye ne fa, ba za ka tsuguna ka gaishe shi ba, wannan an hana. Kuma shi ma kar ya ɓata rai, dan me za ka gaishe ni, gaisuwan ƴan zamani, gaisuwan ƴan kaza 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 kaza. To kai da kace gaisuwan ƴan zamani, to sai kai ka kawo hujja akan gaisuwar da kuke wadda ba ƴan zamanin ba. A ina aka ce ai? An gane? Saboda haka haka ake gaisuwa. In kin yi wannan kin gama. In kin ga babansa na ɓaci, sai ki same shi a tsanake, ko ka same shi a tsanake ka gaya masa a shari'a kaza kaza, a shari'a kaza kaza, baba kai haƙuri. Kun gane? In kuma ya zama uba kuma shi ya ce shi bai yadda ba sai an masa abin da ya saba wa Allah, tunan kuma ba za a masa da'a ba. An gane? Sai a yi abin da Allah ya ce, a bar abin da uba yake so a yi ko uwa take so a yi, amma dai a yi abin a cikin lalama da girmamawa, ba cin mutunci, ba rashin kunya, ba fitsara irin yadda yaran mu suke a yau. Dan ba su gama fahimtar abin ba, sai ka ji na wa ubansa tsiwa, ko yana masa tsawa, ko yana zuwa gangaran gangan, ubansa na zaune a ƙasa ya tsaya kansa kana gaishe. Wannan wani abu ne daban wanda ba haka ake ba. An gane? In kuma akwai wani abin da uban yake so a masa wanda ba haka ba, wannan kuma sai ya ba uban haƙuri, ya gwada masa Allah baya so a yi kuma kar ya yi. Ina fata mun fahimta. Wallahu a'lam. Sai tambaya ta biyu, cewa yake wai malam, menene hukuncin mutum ya sanya jallabiya ta wuce idon sawu? Haramun ne, haramun ne. Ai ba wando kawai aka ce ba. Annabi da ya magana makan magana wando, magana wando annabi yayi. In ba ta tawili kaiwa da komowa akan cewa wai wando ɗin nan wando annabi ya ce. Wani guri annabi ya ce man jarra thawbahu khuyala, ko ba haka ba ne? Wani kuma ya ce menene? Izarahu. Saboda haka duk wani abin da zaka sa, ko riga ne ko wando ne ko mayafi ne, iya wuce idan sawunka a cikin wuta yake. Matukar kai ɗa namiji ne, sai dai in ɗiya mace ce. Matukar kai ɗa namiji ne, annabi ce da abin da ya wuce idan sawu na tufafi ko riga ko wando ko mayafi ko meye ne, yana cikin wuta, inji annabi. Ko me manzo Allah ya ga Abdullahi bin Umar lokacin da ya ga tufafinsa ya sauka, ce irfa izaraka in kunta Abdallah, ka daga mayafinka in dai ka kasance kai bawan Allah ne. Saboda haka da aka ce wai idan in ya wuce idan sawu, tambaya mai tambaya ne in kun fahimta yana nufin kenan idan jallabiya ne ai ba wando ba ne, manufarsa kenan. To ba wando aka ce duk mayafin da zaka saka a jikinka, ko riga ko wani mayafi ko abin da duk sun shigo ciki. Saboda haka ko me zaka saka sa iya idan sawunka, sai dai in mace ce ita kan an yadda ta ja shi a ƙasa ma, ko da ya ja najasa ma an yafe mata najasa. Wallahu a'lam. Sai na ƙarshe, ita kuma wai tana samun matsala ne na yawan hutu a cikin sallah.
Kullum in ta zo sallah, in ta yi alwala, ana shiga sallah sai ta dinga jin hutun na matsa mata, tana so ta yi. Takan iya kuma ta riƙe shi har ta gama sallan ba ta yi ba. To wai in ta iya daure ta riƙe shi har ta idar da sallah ba ta yi ba, wai me hukuncin sallanta? Sallanta ya yi mana. Sai dai in tusan ya fitar da ita daga natsuwa. Kun ji? Yana wannan saboda tusan ya, ko kuma in ce hutu, bari in gyara lafazin, kar in faɗe shi a wancan babban. Hutun ya matsa mata ya kai munzili, ko ya matsa masa ya kai wani munzilin da zai iya rikita shi, ba zai samu natsuwa ba. To wannan kuma dole ne ya yanke sallah ya yi. Saboda haka in dai har riƙe tusan zai iya kai shi zuwa ga rasa natsuwa cikin sallah, to ya yanke ya yi kafin ya zo ya ci gaba. Amma in zai iya rikewa har ya idar da sallansa ba tare da ya rasa natsuwa ba, to sai ya riƙe har ya kai sallah ƙarshe. To ina ga ɗayan tambayan kuma yake haɗe da wannan shine yake cewa kaman hutun na yawan zuwa mata cikin sallah. Wani lokaci sai ana cikin sallan, ko kuma kun san akwai mai fama da basir, irin chronic basir ɗin nan. Shi ba ya iya riƙe tusa. Kullum ɓuɓɓut ɓuɓɓut haka yake, ba hali sai ya tusa. To wannan shi dama yadda yake kawai, ina bari ne sai lokacin sallah ya yi sai ya yi alwala. A shiga sallah da shi. In an shiga sallah da shi, ko ya tusa ba zai bar sallarsa ba, ya ci gaba da sallarsa. Shi dai kawai abin da aka sa masa shine kowace sallah in zai yi sake alwala. Amma in ya yi alwala lokacin da za a shiga sallah, aka shiga sallah, ko tusan ta fito sau 10 ne, ba zai yanke sallah ba. Ci gaba da sallarsa. Dan in ya je ya sake yin alwalan ma wa kazalika su zai ci gaba da fita. To an ba shi hukuncin mai tasalsulul bauli, mai yoyon fitsari. To hukuncinsa ɗaya da mai yoyon tusa, mai yoyon hutu to. Kun gane? Shi yasa akwai littafi mai kyau da Bin Baz ya wallafa, sunansa Ahkamul Marid. Iya da kyau mutane su karance shi. To wayannan su ne iya tambayoyin da suke hannu, duk da an kawo wasu daga baya. Amma ba san lokaci. Wa alaikum assalam. Bari mu ba da dama wa tambayoyi na kai tsaye, wannan wa mu karanta su gobe insha Allah gobe. Bari sa su a littafi na. Na'am. Wa alaikum assalam baba. Zakkan fidda kai. Shin ɗan shi ke ɗaukar nauyin uban? Uban shi ke ɗaukar nauyin kansa? Ɗan shi ke ɗaukar nauyin kansa? Ya halatta ya bashi. Kun yi tambayan da ina? Wai ɗa zai iya ba uba zakkan fidda kai, ko kuma uba zai iya ba ɗa zakkan fidda kai? Mu ce zakka ma gaba ɗaya kawai. Eh, a'a. Ma'anar eh, a'a. Idan kai ne kake ɗaukar nauyin baban naka yana ƙarƙashin ka, kai kake ɗaukar nauyinsa, to ba za ka ba shi ba. Amma in ba kai kake ɗaukar nauyinsa ba, shi yake fafatawa da kansa, kai ma kake fafatawa da kanka, babu laifi za ka iya ba shi. Wa kazalika kai ma uba, in kai kake ɗaukar nauyin ɗan yana ƙarƙashin ka, ba za ka ba shi ba. Amma in an yi ‘yar taware, yana ta fafatawansa kana naka, kowa dai hannu baka, hannu kwarya, wancan na fama, wancan na fama. To in kai ka fidda zakkan fidda kai ɗinka za ka iya ba shi. Ko zakkan fidda kai, ko ma wata zakkan daban, in dai ba kai ke ci da shi ba za ka iya ba shi. Wallahu a'lam. Amma idan nauyinsa a kanka yake tutur, ko yaushe kai kake ɗaukar nauyinsa, ba a yadda ka ba shi ba. Saboda ya zamana kaman wayo ne. Kai ka fanshi wanda za ka ba shi da zakka. Ina fatan mun fahimta. Wallahu a'lam. Wa alaikum assalam. To wa ya riga ga wannan ya riga. Na'am malam.
Sorry, I hear you, but I don't know how to say it in Hausa language. I want to ask a question. I heard you make mention of, I want to, for example, my own tribe.
Okay, please don't worry. I will explain to you back. Wait for me, please. I will explain to you. Na'am malam.
Alaikum assalam. Na'am. Ban ji ba. Na'am. Na'am. Eh. Na'am. Eh. To, gaskiya in dai yabon manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama, ana yabonsa ne ba tare da ambaton abubuwan da suka saba wa Allah ba. Kuna jina ko? Kar a sa abu na shirka, kar kuma a sanya yabon da ya wuce matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina fata muna fahimta abin da yake faɗa ko? Misali, a zo a ce manzon Allah kai ne ni, ko kai ne gatana, ko kai ne mai rayar da ni, ko kai ne mai ɗaga min kaza kaza, ko kai ne mai azurta ni, ko kai ne mai yi min kaza, ko mai mun kaza, ko mai yi min kaza, ko mai yi min kaza. Kuna ji na ko? To wannan duka a shari'ar musulunci ba yabon manzon Allah ba ne. Yabo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai fice kai salati wa annabi ba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ina wata muna fahimta. To wannan shine yabon da ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma irin yabon da 'yan bidi'a suke yi wa manzon Allah wanda ya fita shari'a, ya wuce dama, ya kuma wuce abin da shari'a ta yadda a yi, to wannan abin ba a yi da irin wannan yabo ɗin ba. Ina fata muna fahimta. Ba a yarda da irin wannan yabo ɗin ba. Irin wannan yabo ɗin yabo ne na kuskure. Irin wannan yabo ɗin yabo ne wanda Allah Maɗaukakin sarki bai yarda da shi ba. Wani ƴan bidi'a suke yi. Yanzu ka dubi kamar irin littafin Ishiriniya. Ishiriniya, ba kun gane Ishiriniya ba? Akwai wanda ake ce masa Bala Mai Yafe. Bala Mai Yafe Kano yana irin waɗannan wake-waken, wanda waƙe-waƙe ne wai na yabon manzon Allah, amma sukan wuce da manzon Allah a matsayinsa, sukan kai shi matsayin Allah. Sukan wuce iyaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar kai shi menene? Kai shi matsayi na Allah. To wannan yabon ba a yarda da shi ba. Amma kamar wanda na faɗa, yabon manzon Allah bai fice ka masa salati ba. Wannan shine abin da ake so, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kowane lokaci ka samu dama, ba a yanke maka daga lokaci zuwa lokaci ko daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza ba. Ina fata muna fahimta. Na'am. Wa alaikum assalam. Na'am. Ban ji ba. Na'am. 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 Eh.
Wannan nauyinsa yana nan a kansa har yanzu a matsayin nauyinsa yana kansa, kuma yana nauyin yana wuyan wannan wanda aka ba shi nauyin.
To, gaskiya idan dai ka kai shi wani guri ne, ci da shi da sha da shi na kan waye? Ci da shi yana kan waye? Aka ba ɗan. Yawwa. To wanda aka ba ɗan nan yake zama a hannunsa yanzu, idan ma zakka na fidda kai ne, shi zai cire masa. Ka gane? Idan ma zakka ne na fidda kai, waye zai cire masa? Shi wannan wadda aka bashi rikon ɗin shi zai cire wa ɗan da aka bashi riko ɗin. Ina fata muna fahimta. Ina fata kana fahimta sosai ko? To abin da ake yi kenan. Shi wannan nauyin ke kansa shi zai cire.
Ko da wani abu ne kamar na yanzu yadda muke ƙoƙarin yin sallah.
Eh. Eh.
Ko da
Na'am.
Na sallah wanda yake yi ma 'ya'yansa wanda suke tare da shi.
Eh. Eh.
Idan har bai yi ma wancan wanda yake nesa da shi ba,
Eh.
bai yi laifi ba?
A'a, to ai wancan wanda yake nesa da shi kan yanzu ai ba shi ke ɗaukar nauyinsa ba. Abincinsa ma ba shi ne yake bashi ba. Kaga nan ma ya kamata ya tambaya. Ya ce to abincin da ake bashi a can wanda ba shi yake bashi bai laifi ba? Kaga nan ma akwai tambaya. Ba ma batun kayan sallah ba. Abinci wanda yake yau da kullum dindindin, a kwana a tashi, ana buƙata yau, ana buƙata gobe, ana buƙata jibi, ana buƙata citta, ana buƙata saba'a. Kaga ya kamata ya tambaya kan wannan. To idan kuma haka bai samu ba, to kaga bai kamata kuma a yi tambaya akan shin kayan sallah wajibi ne a kansa ko ba wajibi ne a kansa. A'a, wancan da yake ce da shi ɗaya zai masa kaya. Sai dai idan wancan ɗin bayi da halin da zai iya masa kaya, to wannan kuma shine matsalar kenan. Ina fatan malam ya fahimta. Matsalar.